أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu ya yafe, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje kamar yadda kuka gani, topic shine wai ba ahli sunna ko ba malaman sunna yake nufi da mushrikai ba. Wai ba malaman sunna yake nufi da mushrikai ba. Ba malaman sunna yake nufi da mushrikai ba. Duk da cewa magana ce idan mai shi yayi ta, in shi ba shi da hankali to jama'a suna da hankali. In lokacin da yake cikin yin ta baya cikin hayyacinsa, to jama'a suna cikin hayyacinsu lokacin da suke sauraro. Amma da Allah ku ɗan tsaya, ku ɗan tsaya mu danna shi saboda mu masa adalci. Ɗan tsaya mu danna shi saboda mu masa adalci. Ɗan tsaya mu danna shi saboda mu masa adalci. Ba burina wai sai na laƙana ma abin da kai baka faɗi ba, a'a. Ni ba abin da zan tsira da shi in na yi haka, kuma ba abin da zan ƙaru da shi. A gurguje zan ɗan danna, ku ɗan yi haƙuri da Allah. To wannan ita ce maganarsa. Wannan ita ce maganarsa. Kamar yadda nake ta maimaitawa, mu ɗalibai ne kuma muna da wuyar sha'ani, saboda abin da muka karanta shi yake koyar da mu haka. Muna kiyaye alfaz da shi yake faɗi, saboda ba hurumi ne da mu na tsaga zuciyar ɗan adam ba. Ba mu da hurumi na tsaga zuciyar ɗan adam, amma duk abin da mai shi ya faɗi to da shi muke masa hukunci. Kun ji abin da ya ce? Ya ce ya kamata a ji mu mawƙifinmu. Ya kamata a ji mawƙifinmu akan abin da shi Asadu ya faɗi bayan da ya ce. Sai kuma ya faɗi matsalarsu da su Alkanawi, shine idan suna faɗa da mushrikai. Wallahi ni na rasa ko yaushe kuka ma fara ma faɗa ma da mushrikai, wanda tsabar rainawa al'umma hankali. Ai ku hauka kuke yi, a ina ma kuke ma faɗa ma da mushrikai, yaushe kuma kuka yi, yaushe kuke yi? Cewa za ka yi in kuna tashancin ku dai, amma ku faɗa kuke dama da mushrikai, ni ban san ba kuna yi ba. Da mushrikai kuke faɗa. Da mushrikai kuke faɗa.
Gaskiya ɗayan abubuwa uku ne. Ɗayan abubuwa uku ne. Amma ga dukkanin wanda ya san ƙara'inu siyaƙi, ya fahimta kuma asalatan akan wanda ake magana, dole ya ce da malaman sunna kake, su ne mushrikai. Kuma ni ban yi mamaki in ka ɗauke su a mushrikai ba, gaskiya ban yi mamaki ba. Tunda har kuka ɗau Malam Ja'far a matsayin ɗan boko haramun, to don kun ɗauke su a mushrikai ai ƙaramin abu ne, ƙaramin abu ne. Ni ban yi mamaki. Amma tsayan ƙara danna wa al'umma su ci, tsana ƙara danna wa al'umma su ci.
Wannan matsalar da ake tattaunawa ta Musa Asadu, ya kamata da Alkanawi da Anas su fito su gaya mana wai maganan nan tasa a yadda ya faɗe ta daidai ce ko ba daidai ba ce. Wannan yana cikin matsalar mu da ku. Za mu yi saɓani da mushrikai, amma maimakon ku fito ku ce ba daidai suka yi ba, ko da ku da usulubin naku mai kyau, wallahi ba za ku fito ba. Wai mu da muka ce ba daidai suka yi ba, mu za ku da ku dinga cewa usulubin mu ba shi da kyau. Sai a bar su, sai a bar su su ci gaba da yaɗa barnar. Su ta samu wucewa a wajen al'umma. Mu da muka tsaya muka yi bake bake kan ta wuce, sai kuma ku zo ku ce mun babbake da yawa. Ai
Allah ya kyauta. Ba da kowa yake ba, da su Asadun yake, su ne ai mushrikan a wajensa. To mutumin da yake yi wa Malam Jafar da Malam Albani kallon ƴan boko haramun, dan ya zo ya ce Asadu mushriki ne, kai ka ji mamaki? To muƙaddara ma, muƙaddara ba da su yake ba, muƙaddara ba da su yake ba, mu ba shi ihtimalat, zai iya ɗaukan cewa ba da su yake ba, da ƴan ɗariƙu yake. To inda ƴan ɗariƙu yake, ka gani ya yi min ƙarya, ya min sharri, ya zalunce ni. Ba shi da inda suka taɓa faɗa da mushrikai ni na fito na ce sun babbake da yawa, ƙarya yake yi, ba wajen. Ko zai koma cikin mahaifiyarsa, ƙarya yake ka wajen, babu wajen wallahi, wallahi ba wajen, ƙarya yake yi. Mu ɗauka da ƴan ɗariƙu yake, ƙarya yake yi. Ba shi da inda a duniya zai kawo gurin da suka zo suna faɗa da ƴan ɗariƙu na ce sun babbake da yawa, ƙarya yake yi. Ni na rasa wannan ma yaushe ma yake ma faɗa ma da ƴan ɗariƙu. Gwara gwara shi ogan nasa ma shi ya fito ya yi tashanci da zage-zage ga ƴan ɗariƙu. To duk da shi ma tashancin da yake musu su ƴan ɗariƙun, yaushe ne yana zuwa yana wa ƴan ɗariƙu tashanci? Ai nace yayi tashanci da yawa, nace ai ya babbake. Yaushe aka taɓa haka? Ka ji mutum da sunan addini baya kunya ƙarya. Haka fa suka ringa wa Malam Ja'far wannan ƙaryar fa. Haka fa suka ringa wa Malam Ja'far wannan ƙaryar, suka ringa masa wannan sharrin. Haka fa suka yi fa. Su in dai ba su yi ma sharri ba, in dai ba su yi ma ƙage ba, su manhajinsu bai tabbata ba, in dai ba su zalunce ka ba. To da Allah ine ma tahaddi da Allah. In mun kaddara kenan da ƴan ɗariƙu ma kake, su ne ma ai mushrikan, in mun kaddara. To da Allah in ka haifi ka kawo lokacin da kuka zo kuna yin wani abu da ƴan ɗariƙu na zo na ce kun babbake da yawa, in ka haifi ka kawo wajen, wallahi ba shi da wajen. Ko za ka ɗige, wallahi ba za ka kawo ba, ƙarya kake yi, babu wajen. Shi yasa na ce to da su malaman sunnan kake a mushrikai, kamar yadda kuka ɗau Malam Jafar a matsayin ɗan boko haramun, to da su kake, su ne mushrikan, dan da su ake.
Kun taɓa zuwa ma kuna shirmanku da sunan kuna yi wa 'yan ɗariƙu raddi? Ni na zo ma na sa muku baki. Yaushe aka taɓa haka? Yaushe aka taɓa haka dan Allah? To wannan kenan in mun ɗauka da 'yan ɗariƙu kake, su ne ai mushrikan. Amma dai wancan dai malaman sunna su ne ai mushrikan, shine zai dace da wajen. To muƙaddara ma a'a, kana faɗin abin ne baka san abin da kake faɗi ba, baka hayyacinka. Kaga ai mahaukaci ne kai kenan. Kaga ai mahaukaci ne kenan, bai kamata a ce ma a karɓi karatu a wajenka ba. Kamar yanda Imamu Malik ke faɗi, ya ce la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ba a karɓar ilimi daga mutane guda huɗu. Na ɗaya ya ce safihin yu'linu safaha wa in kana arwan nasi, wawa wa kai kenan da yake bayyana wawancinsa a fili, ko da ya fi kowa kwankwaɗa ilimi, wawa kenan, ba a karɓar ilimi a wajen wawa. In dai za ka zo ka ringa faɗin abu baka san abin da kake cewa ba, wawa kenan. To kaga a ƙa'idar ilimi ba a karɓar ilimi a wajen ire-iren ku. In kaga wani ya karɓa to shi ma wawan ne irin ka. Daga cikin mutane guda huɗu kenan da Imamu Malik ya ce ba a karɓar ilimi a wajensu. Akwai safihin wawa, yu'linu safaha, wanda ke bayyana wawancinsa ƙarara kamar yadda ka bayyana. Yace wa in kana arwan nas, ko da ya kasance ya fi kowa kwankwaɗa ilimi, ya fi mutane shan ilimi ya ƙoshi, tunda dai wawa ne ke bayyana wawanci a fili, ba za a karɓa ba. Yace wa sa'ibi bid'atin yaɗu ila hawahu, da ma'abocin biɗa wanda yake kira zuwa son zuciyarsa, zuwa ga bid'arsa, shi ma ba a karɓar ilimi a wajensa. Shi yasa hatta malaman hadisi da suke cewa za a karɓi ilimi a wajen ɗan biɗa, to ba ɗan ilimi ba wai ɗan bid'ar da ya kasance da'iya ba, a'a, ba ɗan bid'ar da yake kira zuwa ga bid'arsa ba, shi ba a karɓa a wajensa. Shi shine wasa'ibi bid'atin yaɗu ila hawahu, da ma'abocin biɗa wanda ke kira zuwa ga bid'arsa, ba a karɓar ilimi a wajensa. Na biyu kenan. Yace wa man yakdhibu fi hadisin nasi, da wanda yake ƙarya cikin zancen mutane, to in mun ɗauke ka a cewa ƙarya kai mun. Yace wa in kuntu la attahimuhu fil hadis, koda bana tuhumar sa yayi wa manzon Allah ƙarya, in dai yana ƙarya cikin zantukan mutane, to ba shi da salahiyar da za a karɓi ilimi a wajensa. To in mun ɗauka ƙarya kake yi, kaga a ƙa'ida kai ba za a karɓi ilimi a wajenka ba. Sannan ya ce wa fadilin abidin la yahfazu ma yuhaddisu bihi, da kuma wanda yake mai bauta mai falala wanda baya kiyaye abin da ke faɗi, shi ma ba a karɓar ilimi a wajensa. Shi yasa kawai abin da na ɗauka, in ma dai baka san abin da kake cewa ba, baka cikin hayyacinka kake wannan magana, kaga wawa kenan, to ba za a karɓi ilimi a wajenka ba. Eh, ba za a karɓi ilimi a wajenka ba. In ma dai kuma a'a ƙarya kake yi, to ita ma ƙaryar ba za a karɓi ilimi a wajenka ba. Lantana kawai duk mai hankali zai ce da malamin sunna yake, su ne dai wa'annan mushrikan. Tunda har kuka badda Malam Albani Allah ya masa rahama da shi da Malam Ja'far, to don kun zo kun ce su Asadu mushrikai ne su waye, to wannan ai simple abu ne, ai mai sauƙi ne a wajen ku, ai mai sauƙi ne a aqidar ku, ku kadai ne Ahlus sunna, ku kadai ne Ahlus sunna. Ni wallahi idan kuna yin magana ko rasa inda zan sa kuma wallahi ni nake. Na farko duk in ka tattara su kakaf kakaf, in ka tattara duk irin waɗanda suke wannan abin, Wallahi in kana da hankali ka koma gefe ka kalle su, sai ka tabbata akwai alamar taɓin ƙwaƙwalwa a tattare da su kakaf ɗinsu wallahi. Duk mai hankali in dai yana da hankali ya san abin da yake, in ya kalle su ya koma gefe ya nutsu, wallahi sai ya gane suna da ɗan wannan ɗin ƙwaƙwalwa, wallahi suna da ɗan taɓin hankali a cikin ƙwaƙwalwarsu, wallahi haka suke. Allah kakaf ɗinsu da na can da na can da na can, wala in dai kana da hankali ka tsaya ka nutsu sai ka gani wallahi akwai alama hauka tattare da su. To kawai abin da zan ce kenan in ba a tabbatar da wa'yancan malaman kake ba, to mahaukaci ne kai. Kana zuwa kana yin magana amma baka istihdarin abin da kake faɗi. Kana zuwa kana magana ba a cikin hayyacinka ba. Kawai abin da na ɗauka kenan, gaskiya abin da zan ce kenan. Allah ya kyauta to. Allah ya sa mu dace. Ai dan ƙara danna shi. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ka.
Wannan matsalar da ake tattaunawa ta Musa Asadu, ya kamata da Alkanawi da Anas su fito su gaya mana wai maganan nan tasa a yadda ya faɗe ta daidai ce ko ba daidai ba ce. Wannan yana cikin matsalar mu da ku. Za mu yi saɓani da mushrikai, amma maimakon ku fito ku ce ba daidai suka yi ba, ko da ku da usulubin naku mai kyau, wallahi ba za ku fito ba. Wai mu da muka ce ba daidai suka yi ba, mu za ku da ku dinga cewa usulubin mu ba shi da kyau. Sai a bar su, sai a bar su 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 ci gaba da yaɗa barnar. Su tasu ta samu wucewa a wajen al'umma, mu da muka tsaya muka yi bake bake kan ta wuce, sai kuma ku zo ku ce mun babbake da yawa.
Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Za a sa number waya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah in kana da hankali in ka kalle sai kaga alama hauka ta tare da su wallahi wallahi. Wannan shine magana gaskiya. Eh, in ma mai shi ya ki gaya ma, to mu za mu gaya ma. Wallahi akwai alama hauka ta tare da su wallahi. Wannan kawai shine abin da nake gani. Wallahi wannan shine lamarin gaskiya. Akwai alama hauka. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, dakta.
Na'am, akan Allah, ina wuni?
Ina gajiya, nema na kake yi ne?
A malam, na kira shiri ne.
To na'am, ana jin ka to.
Na malam. Na malam, a ƙarfin jiki, Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah, da sauƙi.
Malam, wato wasu abubuwa suna bayyana a kwanan nan da nake ganin kusan wato yanzu ba wato ainihin ja'izi ba ne za a ce karantar shari'a, kusan wajibi ne gaskiya duk wanda zai zo yana karantar da al'umma. Gaskiya kamata a ce dama ilimin shari'a yana da cikin ulumul ala, musamman shi usulul fiqh. Ya kamata a ce gaskiya ɗalibai da malamai gaskiya an mai da hankali a kansa, saboda malam ni a fahimta ta wallahi duk jahilcin wannan fannin da ya sa mutum za ka ga ya zo yana faɗin wasu kalmomi, kuma daga baya ko dai an nemi dalili ya kasa kawowa, ko kuma ya faɗi wani abu wanda yake duk mai hankali in ya zauna ya san wannan da ya faɗa ne. Yanzu aka makalla akwai ka'idar al-aslu idafatul hadis ila aqrabi awqati. Kaga malam, wannan asali din wannan ka'idar idan muka ɗabbaka ta a cikin maganganunsa, kowa ya san cewa wannan maganar yana yi ne akan wannan hadisar da ake cikin ta na abin da shi Malam Musa ya faɗa. Kowa ya sani wannan shine asali. Maganganunsa ƙara'in ma sun nuna cewa wannan ne, tunda ya ambaci ma Malam Musa Asadus Sunnah din. To kaga yanzu ya zo yanzu ya ce shi ba da su yake yi ba, to wace karina ce za ta nuna wannan? A cikin zancen shi kwata-kwata ba karinar da wani zai ɗauka ya ce ya kawar da wato ainihin wannan maganar akan su Malam Asadus Sunna. Ba wannan karinar kwata-kwata. Bal ma sai karinar da za ta ƙarfafa, domin ya ce wato idan aka zo ana magana aka yi barna, su suna tarewa su ce dole dole sai an wato gyara wannan barnan, ko kuma sai ku zo ku yi magana akan usulubi. Don girman Allah, a wani rana ne wani ɗan bid'a ya zo yi wata barna, su suka tsaya a gefe ko suka tsaya suka tara wannan barnan, ko kuma ku zo kai magana akan usulubin su? Bal ma su waye ma ja gaba wajen tura barnar yan bid'a din, su ne ko ku ne shari'a? Kaga wannan kowa zai fahimci wannan karinar Karina ce da za ta tabbatar da cewa wannan magana dai da su Malam Musa yake yi. Kawai dai a uzurin da za a masa shine bai yi istihzarin abubuwan da yake faɗa ba kamar yadda dai kuka faɗa, wanda ko dai atifa ta ja shi ko zalla ta harshe ko dai wani abu makamancin wannan. Amma wai ya zo ya ce shi ba da su Malam Musa Asad yake ba da wannan lafazin, gaskiya ba haka ba ne. Dan cikin maganarsa kwata kwata ba abin da yake dilala zuwa ga sauke wannan magana daga kan asalin ta, wanda shine magana akan nasu Malam Musa Asadus Sunnah. Abu na biyu shine, akar makalla, ni na rasa mutane da me suke fahimtar magana ne. Kun nassanta cewa fa wannan abin da shi Malam Musa ya faɗa ba daidai ba ne, bal ma kun yi raddi a kai. To ni na rasa ba sa jin raddin ne, a hukunci suke yi ba tare da tasawurin abu ba, ko ba su da ilimin abin ne suke zuwa dole ne sai an manna mutum kashin kaji, ko koya ne ne? Ni na rasa ganewa malam. Kusan ina ga a lokuta mabambanta kusan ya kai so uku, kai ya fi so uku, cewa kuna nassanta cewa abin da Malam Musa ya faɗa ba kwa tare da shi, har ma kuka ce dalilan da ya kawo ko ba wanda zai iya kawo a gaban ku ya kare wannan. Ishara zuwa ga wannan fahimtar ba taku ba ce, ba kwa tare da ita. To dan Allah ya suke so mutum ya zo ya ce to yanzu sai ya yi irin nasu ya tsitsine wa shi Malam Musa, shine kenan baya tare da shi, ko ne menene fahimtar su?
Wannan suke
Na rasa ganewa.
Ka zama ɗan tasha.
To ai ya zama
tasha.
To ina wannan ya zama karatu? Ina wannan ya zama karatu? Dama inkari dole sai ka yi mutum a shari'a ne kafin inkari yake zama ka yi masa inkari. Ai ba sai ka yi a shari'a ba kafin ka yi inkari. Tunda har ma ka yi ishara zuwa ga hatta hujjojin da ake kawowa hujjoji ne wanda suke a shari'a misali, ko kuna ganin ma wato ainihin ana kafa su ba a muhallin su ba. Ishara dai zuwa ga dai ba kwa tare da wannan fahimtar, bar ma kun yi raddin ta ba zama guda a cikin mintoci sama da 50 kun yi raddin wannan magana din. To na rasa bai ji raddin ba ne har yake so yanzu sai an fito an nassanta masa. To bai gane wancan ba ne ko koya ne ne kwakwalwarsa ce ba ta idrakin ya fahimto wato ainihin abu daga cikin khitab na mutum, ko na rasa ganewa ne, wani son zuciya ne dai. Allah ya sa mu dace. To amma dai abu na ƙarshe dai ina ƙara karrara wancan magana da na yi cewa tsakani da Allah sai dai a ce kawai mutum bai yi istihzarin abin da yake faɗa ba yayin da yake wannan maganar. Amma zancen wai a ce wai wannan maganar ba da Musa ba da su Malam Musa da kin dai wannan maganar ce, sai dai an yi wata daban, amma in dai wannan ne za a hukunta ta. To tsakani da Allah ni dai ban san dai aka yi kalla ko akwai wani abu da za a jira ce wannan maganar akan ta ba. Tunda na farko qara'in suna tabbatar da abin da ya faɗa, sannan kuma musamman yanayin sa ma dan ya faɗa hakan kamar yadda kuka faɗa, wato qara'in dai suna da yawa da suke tabbatar da cewa wannan magana da su Malam Musa yake, kawai sai dai ya fito ya ce da Allah ya samu zalla ta harshe ba abin da yake so ya faɗa ba ya faɗa, to wannan kuma sai mu ce to wani abu ne daban. Amma ya ce wai ba da su yake yi, to da su wa yake yi?
A'a, kana ji, ba wannan ba haka suke ba. In dai ka samu saɓani da su haka suke, amma su yi ƙoƙarin badda aka ko su yi ƙoƙarin kafirta ka, ai haka suke, haka suke. Mana jin su.
To kaga asalin su ma kenan. To kaga shi kenan an ƙara samun wani kari, an ƙara samun wata kalila da yake ƙara tabbatar da wannan magana. Kawai dai a ji tsoron Allah kawai shi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya dora ba kan daidai, Allah ya ƙara muku lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wallahi abin fa sai a hankali, aikin hankali, duk mai hankali. Kaga wayannan mutanen ta yanda ai ka faɗi ma kenan. To su aka sani ma da yakan ma mushrikai. Ai baka dagewa ta ƙarfi sai ka nuna wa al'umma cewa kai kake yin abin da baka yi. Wa yuhibbuna ay yuhmadu bima lam yaf'alu kenan. Kana so a yabe ka akan abin da kai baka aikata ba. Kai yaushe kake ma yakan ma mushrikai? Yaushe ma kake yakan ma mushrikai kai? Banda tsabar ka rena masu sauraron ka hankali, ka ɗauke su wawaye. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rabi ne daga ƙasar Faransa.
Malam Rabi'u, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya jiki kuma.
Alhamdulillah. Wai kana tare da ni a nan, wai ba da su Malam Musa yake ba?
Ta ni abin ne ma da ba na so in kira, amma na ga dakta ya kira, abin da nake so in faɗa ya riga ya faɗa.
Kuma abin da yake bani mamaki shine ka riga ka bai wannan asali ma akan abin da yasa ake yin ta akan Malam Musa Asadus Sunnah ne maganar dai.
Yawa.
Sannan a daidai wannan lokacin kuma sai ka kira sunan Malam Asadus Sunnah, ka kira sunan shi, sai ka ɗora maganar ka akan abin da yake faruwa akan shi ne Malam Asadus Sunnah, sai kuma ka ce mushrikai. To yanzu ka koma gefe kuma saboda ka cuta, ka san cewa ka yi kuskure, maimakon ka fito ka janye maganar ka, to kuma sai yanzu kana ta cakuɗa ta, kana ta cakuɗa, sai ana mutane suna ƙara ganin ka kai mahaukaci ne, kamar da malam ka faɗa ne.
A wala abin da
Ko kuma yana faɗan ya za a yi ka rinka magana baka tunani, baka sanin abin da kake faɗa. Da yanzu ka faɗa an jima ka canza, kuma abin nan kana nan a wurin, kana nan a wurin. Ka ce musu, ka ce kowa wannan, ka ce ana kuna mushrikai, sai su ma dan Anas ma da kan su sai su ba su bloki. To ni na ranta na ni ban taba ganin ma inda ya wani mushrikai ba wannan abu, inda ban ya ne. Yanzu ba ma yanzu ba shehi na yi rubutu ba da ya je zage shi, fitowa fili ya yi, ya fito da hanko ko ta ko ina ya ce ya zage shi. To yanzu fara suke da mushrikai kenan zaki da ilimi in ma su ne, kuma ba da su ba ne, kowa ya san da wanda kake, ka kira suna su ce kuma ka ce musu mushrikai. To ya kake so a yi da kai? An fito an yi magana yanzu ka ce ba haka ba, amma wanda dai ba muryar shi babban ba ne, muryar ɗayan nan ne ko?
A eh, wani ɗayan nan ne yaran sa.
Ka gani, to yanzu bakin su ɗaya shi mushrikan ya ɗauki.
To amma ai gwara su gaya mana, gwara su gaya mana ai. Kaga kamar munafunci ke, sai ku ɓoye wani abu. Kaga ai gwara su faɗi.
A yanzu sun faɗa ai, wala malam sun faɗa, duk da daman ai wani abu yana taso da wani abu, yanzu sun faɗa karar kawai da ku da su malam Anas duk mushrikai ne. Kaga ya faɗa.
A'a, ai mu bai sa mu a ciki ba, ai mu bake bake ai muke yi. Su su ne su Malam Musa ne dai, su ne ya ɗauke su a matsayin ai mushrikan, mu tattarewa ai muke yi.
Yanzu malam
Ai wai mu ce sun yi bake bake da yawa.
Da ya zo yana tare wa mushriki faɗa akan kuma addini, sai ya zo yana tare mushi faɗa akan addini, shi menene?
Shi ma shi ne, shi ma ai mushrikin ne.
To ka gani haka ya haɗa gaba ɗaya wanda ba komai. Wallahi mutanen nan suna ba mutane mamaki, kuma suna ba mu su kunya. Ni har mamaki nake ji wai mutanen da za su rinka fahimtar wai da wayan mutanen, wallahi malam, daga su har malaman su, Allah malam. Ba wani amfanin wai sai an maka aya, an ja maka hadisi, wai ka gano wayannan mutanen wai ba daidai suke ba, babu shi. Sai dai in daman can hankalin na mutum a dauɗe yake, don ya dauɗe yake da kuma nuna jin haushin waɗansu ba da dalilin da gaskiya ba, da dalilin kawai san zuciyarka. To wallahi in ba da haka ba ne, ni ban san yadda za a yi ma ni ɗauki wayannan mutanen ba wai in yi koyi da abin da suke yi ba. Ni ba zan taɓa amfani da abin da suke faɗa ba.
A to ai kai mai hankali ne, kai ka auna kanka da mahaukata.
Munafunci ya fito fili. Mutumin nan sai ya fada na gan shi da kufa, na gan shi da tashi, duk haka ne yana yi ne kawai. Yanzu ni na rasa yadda aka yi ma wai maganar da ka zo, duk karatun da ka zo kai akan ne maganar ne Malam Musa ya Asadus Sunnah da ka ce baka tare da shi, ya ƙara fitowa ka ce duk da haka kai ne baka tare da shi, kai ga fahimtar ka nan, wai duk da haka ba su ji ba ba, wai yanzu kuma ana ƙara tambaye ka ne akan mawkifin shi ne. Ni ban gane ba. Shi ne dakta ya ce sai ka fito ka cici mutunci, ka zazzage shi, shi ne za ka gane mawkifin ka.
Yawwa, to su wannan suke so. Allah ya kyauta, Allah ya shirye su.
Wasu kuma suna nan suna ɗaure musu, suna ɗaure gindi saboda duk ɗaya ne tafiyar. Kaga duk wannan duk ba shi ba ne, akan gaskiya kawai ake tafiya kawai, ba haɗin baki ba. Allah ya sauke.
Amin.
A kiyaye.
Na ganin har yanzu wani bai kira ba. Zan tashi saboda in na tashi wa'insu suna kira. Lala duk wanda zai kira ya sauri ya kira. Duk wanda zai kira ya sauri ya kira. Duk wanda zai kira da Allah zan tashi.
Zan tashi da Allah, duk wanda zai kira ya sauri ya kira, zan tashi. Kada sai na tashi mutum ya kira, zan tashi. To wai ni da Allah, banda fejin Alkanawi akwai fejin ma da in ka zo ake cewa za a tashi, za a tashi, wai kai kira ana jiran ka kira? Ni dai ban ma sani ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramaka Allah, afwa.
Na'am, Malam Ismail.
Allah, na'am, akramaka Allah, Allah ya kara rayuwar ku albarka.
Gaba ɗaya.
Wato duka abubuwan da suke faruwa suke kawo da komowa da kuma muna ji. Sannan muna gani, sannan kuma duk wani mutum wanda yake da hankali, yake da ɗan wato nasibi ko cikin cokali ne na hankali zuwa ga ilimi, ya san me yake faruwa. Saboda haka ni duk abin da kuka faɗa da sauran waɗanda suka gabace na hawa suka faɗa, ba wani abu da zan ƙara. Illa ni ɗan jan hankali da zan yi, wanda da na so in kira malam ta ƙasa. To amma sai na ga dai ko da za mu yi wata magana ta ƙasa, to akwai buƙatar in kira ɗin ta sama ɗin ma in yi maganar. A magana da zan yi gaskiya, ni ina ganin wato kamar yadda a wancan karo ɗin a ka ɗauki tsari na batun marigayi bisa ga wasu abubuwa wanda aka yi nasiha, aka yi jan hankali a kai bayan Allah ya mishi rasuwa, wasu daga cikin almajiran shi sun yi ɗan wasu abubuwa, kai matsaya akan cewa bai kamata kuma ku yi mayar da martani da shi marigayi ba, kuma ya zamto yanzu da ɗalibansa za ka yi, sai ka ce a ba buƙata, wannan kamar babu hikima ciki. To ina ganin shi kansa wannan yaron da yake wannan kaiwa da komowar, ni abin da na ke gani na fahimta gaskiya ta ɓangare na, a rabu da shi a karamakallahu. Domin ni abin da nake hangi ko na fahimta, ba wai aka faɗa ba, na fahimta, wannan fahimta ta ce da dai kamar shi wato ainihin wanda ake magana a kansa, wanda ainihin shi ne akan dagar. In ka lura zaka ga yanzu ya janye jiki daga dagar, ganin cewa shi wannan ɗalibin nasa ya karɓe masa batun. Saboda haka ni abin da nake gani, kamar ni ina ganin babu dacewa daga gare ka malam yanzu ka ci gaba da mayar da shi raddi ga shi wannan yaron. Ina ganin bai kai wannan wato a masa, a bashi kawai, tunda dama dukkanin mai hankali ya san ya saba da irin waɗannan maganganun. Lokacin da malam Dakta Allah ya masa rasuwa, ba su suka fito suna dinga rubutun mustarah ba, wai an huta da shi. To kaga duk wanda zai yi wa Dr. Ahmad Bamba irin waɗannan abubuwa, za su dinga Ahmad Bamba irin waɗannan abubuwan da makamantansu. Ina ganin babu buƙatar.
Akaramakallahu, akaramakallahu, a dan tsaya, dan tsaya shi, dan tsaya, ha, saboda ka san duk da yake bana tare da su, to amma dole ne in musu adalci, shine sunna. Da Dr. Ahmad Bamba ya rasu, shi wannan Habibu kenan, su ne suka ringa ai rubutun an huta da shi ko suwa?
Su mutanen nasu da shi da ire-irensu, wanda a lokacin Malam Alkasim ya yi jawabi a kai.
Har da shi, har da wannan?
Ga su, ai dukkan su tafiyar su ce ɗaya, duk harshe duka. Yayi Malam Alkasim ya yi magana akan Malam Sa'idu Mai Kwano, ya masa nasiha akan ya ja kunnen shi wannan mutanen nasa. Wanda ya yi wa Malam Bashir Nuhu As-Salafi, Allah Ubangiji ya kara masa lafiya, malami mutumin kirki, shi ma ya masa magana, ya kira shi waya akan ya ja musu kunni akan irin waɗannan abubuwan. Malam Alkasim, duka wannan bidiyon yana nan, wanda mun kammala zan saka mashi, zaka ji idan baka da shi insha Allah. To kaga irin waɗannan mutanen, ina ganin tunda dai shi wancan kun sassaɓa raddi a junansu, a junan ku, to bai kamata kuma wato ɗalibansa ko almajiransa wanda suke kan irin wannan matafiyar tasa ba, kuma yanzu ya zamana cewa ana in suka yi magana a kula babu buƙata.
su, ai kana ji, Ai shi gogan ne, shi wancan ai ya gudu, ka san ai ba zai iya ba. Daman ka san a al'ada in na tarfa shi, shi Baffa Hotoro kenan, in ya ji wuta sai ya zuke. Ai ko zuwa yake live, in ka lura in ya zo yayi live, in na tutse shi to zai cut in live din, dan daga ni baya ƙara ɗaukar kowa, sai ya gudu. To in zai ƙara zuwa ya ɗora, sai ya ɗauko wannan sai ya ajiye shi a gefensa. Duk da hakan kuma in na zo sai in gwara su gaba ɗaya, sai su daku. To haka yadda al'adar su take kenan. Shi yasa da shi Baffa Hotoro ya ji wuta, da ya tabbata ba zai iya ba, sai ya ja baya. To shine shi ma wannan ɗin kamar yadda na saba bulala su a tare. To.
Shi ne da shi ma sai na ɗaure su gaba ɗaya, sai na haɗa su. Amma kai a shawarar ka kana ganin da a ba su?
A akara makalla, shi gaskiya malami a shawarar da nake badawa, gaskiya gaskiya wannan a bar shi, wato bai kai wanda za a zo ana saba ba. Ni abin da nake gani Gaskiya wallahi ba daɗi, ba daɗi mu muke ji wanda muke kallon abubuwan.
Ba matsala.
Shi ne wancan tun da wato ya yi tsararo tun wajejen shekarar 2010, 2011, 2012, ina jin da yawa daga cikin maganganunsa a lokacin nan, har maganganun da ya dai duk gashi na wanda ka bayyana su, wanda ya akan su manyan malumanmu na shekani na wannan ƙasar Hausa, Malam Ja'far, Malam Albani da sauransu. To kaga shi in ka shiga daga da shi to ba wani abu ba ne ba. To amma shi wannan a me guda kuma malam ballantana romansa, gaskiya ni shawara ta ina ganin a ajiye shi a dama dama na ba buƙata.
Eh, an yi karɓi Shawara an karɓi shawara.
Yawa ya shi.
An karɓi. Allah ya da alkhairi.
Allah saka
Amin, nagode.
Malam.
An karɓi shawara ka tashi. Akwai wani wanda na ga ya kira. Ya kira. Allah ya kyauta. Ga wani nan ya yi kira. Assalamu alaikum. Da Allah duk wanda zai kira ya sauri ya kira saboda zan tashi. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam. Dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Mubarak ne.
Okay, sannan zuwa Malam Mubarak, na waya.
Aiwa, aiwa malam, ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya ƙara afuwa na ƙarfafa
Amin, na gode. Na gode.
Allah kuma ya sa nan gwagwarmayar da Allah ya sa mu da cikin su.
Allah ya sa. Sa.
Malam, kan na ji duk da magana da zan faɗi Malam Ibn ya faɗi yanzu. Dama ni ma kaina akan shawarar haka ne, saboda wannan bawan Allah da ya fito yana maganganu ɗin nan, shi bai kamata ma a taka a ma ta saboda shi ma din an gano cewa shi ma din mahaukaci ne, ka fahimce ni? Kamar yadda ka yi magana akan haka, saboda yanayin maganar ma da yake yi ba magana ba ne da hankali a ciki. Sannan abu na biyu malam, da kake magana a kai shi, misali kaga su yanzu kai baka yi su a zuwan kai baka ma Sheikh Musa Asadus Sunnah raddi ba ne fa. Duk wannan abin da kai su suna ganin cewa wannan kai ba raddi kai ba. Kamar misali, in dai ba wai kai ka fito da cin mutunci ba, irin cin mutuncin da suke so kowanne ahli sunna idan yayi galat haka a ce a fito a masa irin wannan da wannan usulubi
Tashanci dai.
Ba kai rabi ba. To kaga idan har zai kasance mutane a ce a haka za su taso, kuma a haka abin da za su rinka, har ma suna kallon mutane wanda bai irin nasu ba, kamar misali mushriki ne, tunda ai mutum su ma kenan. In dai baka fito, in dai mutum yayi baka fito ka ci mutuncinsa ba, to kai ma fa kana daga cikin wa'annan mushrikan fa, tunda suna ɗaukan kowa mushriki ne, ko ba ka ba ne? To kaga duk wanda zai rinka yin wani abun, kaga babu ma ilimi a tattare da shi, babu ilimi gaskiya a tattare da shi. Dan haka malam, ai kawai in dai ba wancan ba ne tanka, kawai wannan a rinka ƙyale shi, da shi an turo shi ne, kuma shi ma an fahimci cewa shi ma babu alamar ilimi a tattare da shi. Yawa shi ne kawai. Yau Allah saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa muku da a cikin mizani. Amma ba za su iya kira ba fa malam, wallahi ba za su iya ba. Kada ma ka bata ma kanka lokaci, wallahi ba za su iya ba, saboda ai ba za su iya karewa ba ne, babu kariya da za su iya yi, wallahi babu. Saboda duk mai hankali idan ya ji irin maganganun da suka yi, wallahi ya san da wa suke kuma me suke nufi a ciki. Ko da ɗan ƙaramin yaro ne ka sa masa, ai ya riga ya sani ai. Ta yaya za ka faɗo sunan Sheikh Musa Asadus Sunnah, sannan kuma ka ɗora magana a gaba, kuma wai ka ce wai za ka janye, ka ce wai ai ba da shi kake ba? To da wa kake kenan? Da wa kake? Haba, haba malam, haba malam. Allah dai ya rufa asiri kawai, Allah ya shige mana gaba, Allah mana muwafaka. Eh, Allah saka muku da jazakallahu khairan.
Akwai wani gashi yana kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah.
Barka da zuwa. Malam Ma'az.
An wani lafiya?
Alhamdulillah, ya wajen?
Ya gari, ya abubuwa, ya abu?
Alhamdulillah.
Masha Allah, na ga ana program ne, na ce bari in ɗan bugo mu gaisa.
Na gode, jazakumullahu khairan.
Masha Allah, masha Allah, na gode.
Akwai wani wanda ya kira, ina jin wannan ne. Baka dama kai ma. Allah, duk wanda zai kira da Allah ya kira yanzu, dan yanzu zan tashi, kada in tashi kuma a zo ana bugowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya Sheikh, barka da yamma.
An wuni lafiya, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wala alhamdulillah Sheikh. Na har yanzu kana kan program ne?
Eh, ina kan program.
Ina ɗan ta trying. Okay. To Allah ya saka da alkhairi. Sanar da ƙoƙari ya Sheikh. Waɗannan mutanen dole sai an ta haƙuri da su. Ta za a yi gashi mutum ya zo ya faɗi magana, kuma sannan kuma ya zo ya ce a'a ba haka yake nufi ba, bayan kuma a yadda ya jero tsarin zancen nasu sentence ɗin ga akan abin da ake magana. A da lokacin sai ya bambance da a ce wata magana ake ta daban ko kuma akan yan bid'a ake yin magana ba akan Malam Asadu ba, kaga ai sai mutane su ɗauka cewa maybe da can ɓangaren yake, amma ga magana ana yi, yana yin raddi ne, yana muku raddi akan ku ba kwa mayar da martani, wai dole ne sai kun yi cin mutunci irin na wanda suke yi, shine kuka yi raddi su a gurin su kenan ba amma.
Eh, a wajen su kenan, amma mu ai mun yi namu.
Yawa, ai duk kowa yana bibiya ya shek, kowa yana bibiya kuma kowa ya gani. To amma me, in dai ba fitowa kai cin mutunci ko kai zagi ko ka faɗi baƙaƙen maganganu, wato kawai ba raddi kai ba. Ni abin da nake fahimta da su kenan. Sai ka fito ka yi baki, ka cika baki, ka ci mutunci, ka yi zagi, ka faɗi wasu kalmomi marasa daɗi, to shine kai raddi.
A to ni ba zan iya wannan ba gaskiya. Eh, ni karatu na ni bai koya min wannan ba.
A to ai ba manhaji ba ne ba sai ba haka kake ba.
Eh, ni ban iya wannan ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Da haka kuma irin wannan raddin shine ma wanda mutum zai ji ka kuma ya ɗauka kuma ya yadda ya gamsu cewa eh, in ma akan yana tunanin kuskure ne zai iya ɗauka. Amma ka zo kana zagin mutum ko kana cin mutuncinsa, to ta yanzu kan wannan magana da ya ce mushrikai, saboda Allah, saboda Allah ya shek, saboda Allah, malamin da ya kare tun da ya taso ya kare rayuwarsa, ko ina kake sunna, ina kake da'awa, ina kake wa'azi, amma kuma wai ka ɗauki wata kalma ta shirka, amma tsallake dukkanin komai, dukkanin komai. To ko su ya ce ai na san in dai ba bayyana ta yi cewa wannan shirka ba ne ba ko na ai ba a ce musu mushrikai ba, sai dai in shirka ta bayyana a tare da su a cikin abin da suke aikatawa, ko ba haka ba ya ce haka nake tunani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa to shi, yawwa to shi, to ballantana malami da yake kullun karantar da sunna da abubuwa, ko su kuɗin nan da kuke ta ƙoƙari wajen yi ba wa sunna kariya, to kaga ai in ba a yaba ba, a ba a kirawo mu a zuwa ce mana mushrikai ba.
A mu ya ce ai a'a mu kana ji ai a yanda ya nuna a maganarsa, mu ba ma yaƙi ma da su mushrikan.
Na na
Su ne suke yaƙi da mushrikan.
eh, to kaga wannan kuma ai zalunci ne ya ce.
Sai sun zo yaƙi da mushrikan ne ma sai kuma mu ringa tattarewa.
Wannan ai san zuciya ne ma da zalunci, in dai ma ku za su faɗa haka. Saboda duk wanda ya san ku ya san ku wajen ni wallahi ya shek ma ba wannan ba, duk irin wasu munanan aƙidu na ɗariƙa, Tijjaniya da sauransu, wallahi ya shek kuna daga cikin wanda nake samun ilimi ta wannan ɓangaren a cikin Jawahirul Ma'ani, a ce Rimahu, a ce duka waɗannan littattafan nasu, daga gurin ku muke samun wani hint ɗin da in ta kama mu je mu duba, sai mu je mu duba kuma mu tabbatar da cewa abin nan haka yake, ko ba haka ba? To amma kuma duk wanda ya san ku ga akan layin da ya san ku, amma kuma an zo an ce a'a ba a yi, kawai in dai ba cin mutunci kake ba, kawai kai ba raddi kake ba.
To Allah ya kyauta, Allah ya raba mu da wannan.
Haka a ci gaba da amin amin, a ci gaba da haƙuri.
Eh, haka za a yi ta ci gaba da yi, amin, sai haƙuri, haka za a yi ta ci gaba.
Ina godiya ya shi yawa yawa.
Akwai wani, ina ganin ga wani ya yi kira. Da Allah duk wanda zai kira da Allah ya kira, dan yanzu zan tashi. Idan na tashi mutum ya kira ba zan ɗauka ba gaskiya. In ma na ɗauka ina ji akan karatun da aka yi ne, to gaskiya ba zan saurare shi ba. Ga wani nan, ga wani nan, minti nawa ne ma da kiransa? Minti 12 da kira.
Sa ya ɗauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Amma alaikum salam.
Na'am, dan uwa, da muke magana?
Yawa. Ya Sheikh, da Mubarak ne. Ai na kira ma an ɗauka ma malam.
Okay, to ba matsala, Malam Mubarak. Mun gode. To ga wani nan ya ajiye sako ya ce to ina ganin ƴan uwa, insha Allahu wannan shine ƙarshen, kamar yanda Malam Ismail Ibn Kasir ya ba da shawara, ya ce bai kamata a biye wannan ba, gaskiya bai kamata ba, kuma haka ne, ni ma na karɓa. In Allah ya yarda da shi wancan akwai karatu guda ɗaya wanda dama nake da shi zan yi, bani da lafiya, wanda zan daddanna shi, abubuwan da ya faɗi akan Malam Ja'far da tuhumarsa da Boko Haram da abubuwan da wannan duk mu rusa shi. Idan kuma ya ga mun bar wannan ƙadiyar, sai ranar da ya fito ya ce sunnanta tuhumar Malam Ja'far da ya da Boko Haramun kuskure yayi, ya gina ta akan kuskure, to mu ma ya wuce a wajen mu. Amma matuƙar yana ganin cewa daidai yayi, duk sharrin da ya masa da haɗa da'awar Malam Ja'far da da'awar Muhammad Yusuf da yayi, duk yana ganin daidai ne, mu ba za mu wuce, ba za mu gushe ba, mune masa raddi insha Allah. Da haka mu bata wuce ba a wajen mu, in Allah da kuma za a ji mu. Zan samu lokaci sai in zo in yi wannan zaman. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, na manta abu ɗaya ne kadai da mun nake so ta shaida su shi wannan babba.
Na'am.
Babba Hoto. Eh, na ji tunda ya kafa Malam Musa Sani suna ya ce mashi mushriki.
A ba ya babba ba ne ya ce masa eh ai mushriki ba.
To gara malam Bakin su ɗaya ne, malam.
A eh, amma kana ji, amma adalci tunda shi wannan shi ya faɗi, to a jingina masa.
Bakin su ɗaya ne. To shi wannan sunan shi
Sai dai ka ce ɗalibinsa yawa, ko ka ce yaronsa.
To shi wanda ya Wanda ya faɗi gara ya san cewa ni dai a ya sani na a social media, wanda ya sunanta wanda a saka maganar mutum a zo a yi fashin baki akan abin da ya faɗa akan kuma yan bidiya a misali. To Malam Musa din ne, to a yanzu ya dora su akan tafarki mai kyau, gare ya san cewa koyi da shi yake yi, sai dai ya daina.
Okay. Gaskiya ne, gaskiya, saboda a to wai wayannan yaushe suka fara wai da awan ba wai zancen gori ba ko wani abu, kana ji, tunda dai zancen suke so, wai yaushe suka fara wai da awan?
Eh. Malam, Gaskiya ne malam, ai muna social media shekara 15, 16.
Ka san wani abu? Ka san wani abu?
Eh.
Wani abun kakan yi ne saboda ba karatu ba ne.
Na malam.
Wani abun saboda kawai haka kakan yi shi ko kakan yi shiru a kansa, nake so in ce, saboda ba karatu ba ne. Amma wai yaushe suka fara wai da'awa, kuma wace wai da'awa ma suka yi ma? Ni na rasa har yanzu ba, ni ban gane ni da'awar ba da suke ba.
To yau Malam, copy paste, copy copy suke, ba abin da aka yi ne sai su zo su maimaita. Yaushe suka fara kwata-kwata?
Amma da siga ta cin mutunci ko da siga ta ƴan tasha? Siga suke canjawa.
Da siga ta cin mutu.
Oh, siga suke canjawa.
Eh. Sun ɓata abu. Sun ɓata abu. To gara ya sani cewa yanzu sunan Malam Musa Asadu da yake ya isa ya daina.
To Allah ya kyauta.
A ɗauko wannan littafi ma na yan bidiya a karanta na mashirkan da yake faɗa. Shi dai Malam Musa da shi ne ya fara. Idan kuma ya ce ba shi ba ne, kawo mana lokacin da shi.
Gaskiya ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Gara su nutsu. Kowa kallon sa ake kar. Allah ya kiyaye.
A ka san galibin ƴan tasha su sun fi son irin wannan tashancin. Galibin ƴan tasha waƴanda ba ɗalibai ba ne na ilimi. Eh, waƴanda ba ɗalibai ba ne na ilimi, ƴan tashan nan sun fi son irin wannan tashancin. To mu gaskiya ba za mu yi ba, dan muna da tarbiyya, ba a koyar da mu irin wannan ba. Idan kuma mai shi ya kuskure, muka ga kuskuren nasa zai janyo halakar da al'umma, za mu zo mu yi masa raddi, mu yi bayani na ilimi da hujjoji, mu yi gaba. Amma wai sai mun taɓa shakhsiyarsa ko sai mun zuban masa da mutunci ko.
Sai mun masa tashanci, mu ba za mu taɓa irin wannan ba, dan ba shi aka koya mana ba. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.